Masu sauraro a daidai wannan lokacin, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, wato shirin fassarar mafarki a musulunci, shirin da yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu, wanda a cikin shirin muke fassara mafarke-mafarke na bayan Allah da suka turo mana daga sassa daban-daban na wannan duniya, tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, wanda shine yake yin ɗawainiyar fassarar mafarke-mafarken na bayan Allah. Sunana Nasir Ibrahim Jambuzu, kuma muna ba ku hankuri kan wato fara shirin a makare kan wasu dalilai dai da alhamdulillah mun ciwo ƙarfin su. A karmakalla, barka da shigowa. Kahin ka fara, bari in fara karanto mana mafarki na farko a cikin shirin da ke cewa: "Salamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ni ɗan kasuwa ne a nan Dubai. Ina da yaran da nake turawa kaya a Najeriya da Niger Republic, amma ni ina zaune a Dubai a halin yanzu. Na yi mafarkin an naɗa ni alƙalin shari'a a cikin kotu, kuma mutane suna taɓa min, wato suna taɓa min yadda nake, suna yaba mai kenan yadda yake adalci a hukuncin da yake yi. Don Allah ina neman fassara, daga Gambo Hassan." Malam, kaji wato mafarkinmu na farko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A shi abin da ya shafi sha'anin alƙalanci a wajen malaman fassara mafalki ya bambanta ne ga mutanen da suka yi mafalkin. Idan mutum ma'aikaci ne na gwamnati, fassara shi daban take, in ɗan kasuwa ne, fassara shi daban take, in malami ne ma, fassara shi daban take. Abin da suka tafi a kai dai, ana so a san wane ne ya mafalki. Shi ɗan kasuwa ya mafalkin gashi ya naɗa shi yana alƙalanci kuma yana yi daidai. To ya nuna cewa mutumin nan yana kyautatawa cikin kasuwancin shi, yana yin adalci. Shi na su malaman fassara mafalki suka ce ko da ko wanda ya rasu ne. Misali, mutum ya rasu, sai a yi mafalkin gashi an ba shi alƙalanci kuma a ga yana yin shi daidai. To idan an ga yana yi, yana kwatanta adalci ga alƙalancin, to sai malaman fassara mafalki suka ce shi wannan mamacin ya samu rahama Allah, domin hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alqudatu salasatun. Wato su dai alƙalai ga matsayinsu guda uku ne. A qadiyani finnari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙalai biyu su kan in sun ka tafi lafira wuta za su shiga. Wa qadin fil janna, shi kuma guda wanda yake in ya tafi lafira zai samu rahama. Shi na sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambance wanda yake yin alƙalanci ba tare da ilimi ba da kuma wanda ya san gaskiya ya ƙi aiki da ita, waɗannan su ne za su shiga wuta. To sai su malaman fasara mafalki sai suka ce to idan mamaci ne aka yi ma wannan mafalkin, to sai a ɗauki wannan hadisi shi a tawilin shi yana nuna cewa ana so a nuna ya samu rahama. Shi ko ɗan kasuwa yana nuna adalci yake yi, yana kwatanta a cikin kasuwancin shi.
To wannan Allah ya sa da ya datar da mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum malam, barka da yini. Na yi mafarki ina ɗauke da azumin Ashura, sai na ga ɗan shiyan muna cin dankali soyayye, subhanallah. Sai na ce a sau min ina ci, sai na tuna ina azumi, na furje na cikin bakina, shi ma ya ce azumi yake yi. Ina da aure kuma ina aikin gwamnati. Malam, menene fasara?
To kamar mafalki ya so ya zo da ma'ana biyu, amma dai dalili bai ce ya ci ba, ca ya furje. To su wajen malaman fassara mafalki, azumi shi ma yana da matsayi, yana da matakai idan aka yi mafalki. Mutum ya mafarkin yana yin azumi sai ya ci abinci. In ya ga ya ci din ya karya azumin, to malaman fassara mafalki akwai ka'idar da suke bi ta karantarwa. Misali, wace mazhaba mutum yake kanta. Kamar mu gare mu na mazhaba ta Malikiya, al-Imam Malik ya ce in ka ga da ba da gangan ba ka ci abinci, to za ka ramka wannan azumi. To amma wajen su waɗanda suka tafi akan cewa ba ka ramka shi, to sai malaman fassara mafalki suka ce sai a fassara mai da cewa samun Wani arziki ne, wani alkhairi ne ta inda mutum bai yi tsammani ba. Domin wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana kan wanda ya ci abinci ba da gangan ba, to Allah ne ya ciyashe shi.
Haka.
To shi kuma magana azumin Ashura da ya yi, in dai bai da wata buƙata, bai da wata buƙatar da ya samu gaba yana addu'a, to ya nuna cewa wani aiki ne zai mai ɗimbin lada wanda zai samu lada kan shi. Amma in yana da wata buƙata, to sai a aje magana Ashura, sai a koma ga azumin mustaƙillin kan shi. Shi kuma hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mai azumi to yana da wata addu'a guda wadda Allah ya bashi bonus wadda za a To don haka in yana da addu'a da yake yi, to sai a ce ba magana Ashura za a yi ba, a komo magana azumin kan shi.
Wato garaɓasa. Haka.
Amma in ba buƙata, sai a ce to a koma ga azumin Ashura, mi a matsayin shi ga addinin Musulunci. Mun sa hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan azumin, kuma yana umurta sahabbai ne su yi, kuma ma yana cewa wannan azumin yana karkare zunubai na shekarar da ta gabata.
Wannan haka shike. Assalamu malam, barka da wuni. Don Allah dan Annabi a fassara min mafarki na. Ni mata aure ce, ina da yara huɗu. Na mafarkin an baiwa yayana gida, amma gidan ƙarami ne, kuma gidan yana ya ɗan karkace. Bayan haka sai kuma na koma yin mafarkin an koma bashi wani gida babba, ya fi wancan girma kuma ba karkatacce ba. Na gode. Sako daga wata baiwar Allah daga Gidada. Malam, kaji wannan baiwar Allah.
To shi wannan dai, in dai kila yana aikin gwamnati ko yana siyasa, za a bashi mukami. Idan aka bashi mukami, da baya za a canza. Domin shi gida wajen malaman fassarar mafalki yana nuna duniyar mutum, harkokin shi na duniya ne. Don wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yaka cewa abubuwa guda uku su ne ajin daɗin duniya gabaki ɗayanta.
Na'am.
Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu saliha, mutum ya samu mace ta kirki.
Haka.
Ko kuma wal markabul hani'u, abin hawa lahiyayye. Kaga ka mallaki abin hawa cikin kwana wanda bai da matsala, ko mota ce sabuwa ko wani abu makamancin wannan, ko kuma gida yalwatacce, sai mutum ya ga gashi cikin gida wanda ya yalwatu sosai, yana jin daɗi cikin shi. To duka ga mafalki yana nuna samun duniya ne. To shi kuma matsayin mutum shi zai nuna cewa ta ina ne abin zai fito.
Na'am.
Misali in ma'aikacin gwamnati
Wato matsayi ne na duniya
na halin haƙiƙa, zahirin al'amari ne. Misali ma'aikacin gwamnati ne, sai a ce to za a mishi wani post daga baya, ba zai ji daɗin wurin ba, amma daga baya kuma za a kai shi inda zai ji daɗi.
Zai walwale. Wannan haka shi. To Allah ya datar da mu. Amma malam, kamar misali mukamin karkacewar gidan shine kamar ramzin cewa mukamin za a samu wanda ya shi kenan gaba.
Za a samu wanda ya yi shi, shine.
To Allah ya datar da mu. Salamu alaikum malam, ni budurwa ce, na mafarki ina karatun Suratul Qasas, kuma ina yawan mafarkin shanu sun biyo ta. Malam, ka ji wannan buwa Allah.
To Suratul Qasas dai, inda ba ta da aure, ya nuna Allah da za su samu miji.
To.
Za ta yi aure. Shi kan biyar shanu shi kuma wani abu ne na daban.
Na daban. To in tana da aure fa malam?
To in kuma tana da aure, shi ko samu alheri na ga mutum mai yawa, domin ita wannan sura tana maganganu game da abin da ya shahi annabawa.
Na'am.
Kuma da yanayin da suka shiga da kuma nasarar da Allah ya ba su daga baya.
Wannan kuma cewa assalamu alaikum malam, don Allah a fassara min mafarki na. Ina mafarkin ina yawan yin alwala, wulu'i kenan. Kuma ni ɗan kasuwa ne, kuma ni almajiri ne. Malam, menene fassara?
To ɗan kasuwa na almajiri na. To shi dai ga ɗan kasuwa in mafalke na yin alwala, to in yana da wata buƙata biya ne za ta yi.
Haka.
In ko mutum yana cikin wani tsoro, yana haufin kada wani abu ya faru gare shi, to in ya ga yana yin alwala ya nuna aminci ne.
Haka.
Shi ko wanda almajiri, misali wanda yake ɗalibi ne, shi ko yana nuna samun ɗaukaka, domin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alwudu'u nurun ala nurin. Wato shi ita alwala haske ne bisa ga haske, shi ko ga ɗalibi samun ilimi ko kuma samun ɗaukaka ne.
Wannan haka shike. Shi kuma wannan cewa yake, assalamu alaikum malam, barka da haka. Da Allah yana tambaya kamar haka: iyali na ke yin mafarkin ga tanan cikin kashi, ma'ana ya faɗi sunan da addawa faɗi, shine muke tambayar me hakan ke nufi. Mun gode malam, daga Injiniya Ayuba Rima Television. Malam, kaji wannan abokin namu.
To ko da mun shi kashi, malaman fassara mafalki suna da huska biyu gare shi. A gane shi ɗanyen shi ko kuma a gane shi busasshe.
To.
Sai kuma waɗanda na yi mafalkin sai suka ce idan kai ka taɓa shi da hannunka, ya nuna samun wasu kuɗaɗe ne.
Haka.
Idan kuma ya taɓa ka inda ba ka so, to ya nuna shi ko ɓacin rai ne. Shi kuma wanda a busasshen ya nuna shi samun kuɗi ne kaɗa, an bai da wani tawili wanda ya wuce wannan.
Wannan shi an matsaya ta kaman malamai. To shi kuma wannan cewa ke, assalamu alaikum, barka da wato yini. Ina buƙata wajen Allah, na yi mafarkin ana ruwa har sau biyu, shi ma yaya na yi mafarkin ɗakin Ka'aba har sau biyu, kuma yana da buƙata a wajen Allah. Halan akwai alaƙa, akwai fassara wannan?
Duk mafalkin su fassara shi guda, domin ga mafalki kama abin da yake nuna biyan buƙata, wani lokaci zai taho a ruwan sama ɗin, domin Ubangiji cikin Alkur'ani ya yi magana kan cewa su ruwan sama suna abin nan, suna fitar da tsirrai idan an kai su bayan ƙasa ta bushe. To bushewar ƙasar da zuwa ruwan kuma sai ruwan su rayu, to yana nuna cewa kawo wata buƙata ce ta mutum za ta biya.
Wannan haka.
A wani lokaci kuma ganin Ka'aba, Ka'aba dai tana nuna wani mataimaki, ko mataimakin shugaban ƙasa ko mataimakin gwamna ko waziri. Shi a matsayin Ka'aba wajen malaman fassara mafalki, amma in ba a ga an yi wani abu na daga cikin ayyukan hajji ba, ka ɗaya ga ka ga Ka'aba, to ya nuna za ka haɗu da wani mataimakin wani mai mulki.
Wannan haka.
Shi ko wanda ke addu'a ko kuma yana da buƙatar da
Ya ji liman ya karanta wannan aya, inna fatahna laka fatahan mubina. Ba shi da aure shi. Da Allah menene fassara?
To abu guda ya rago cikin tambayar shi, bai ce ya samu ya yi sallar ba ko bai yi ba. Domin wajen malam salihi ne na kirki, ya nuna cewa zai samu saɓani ko kuma zai samu rinjaye ga wata mace wadda take fajiran mace ce. Idan ko ba mutumin kirki ba ne, to ya nuna zai yi mu'amala da wata fajiran mace. Domin wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya lissafto abubuwa guda huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan su fasikai ne. To daga cikin su ita wagga tsakar tana ciki.
To malam, bari mu koma sashen mu na wato Facebook, inda wata baiwar Allah take cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, ni ce na mafarkin na je Makka, amma kuma cikin dare sosai, dan garin babu kowa, ya yi tsid mustahil, amma kuma ko ina haske ne tar, sai kukan tsuntsaye, sai na aza hannuna a kan ɗakin Ka'aba, na rufe idanuna ina ta addu'a. Na gode, Allah mai da malam gida lafiya. Ita bazawara ce malam. Malam, ka ji wannan boyar Allah, mafarkinta yana da ma'ana?
To ban fahimci gaskiya tawilin mafalkin ba.
To
Dan ya zo da abubuwa waɗanda ga ka'ida ba su haɗuwa ga ka'ida ta malamai na usulul ta'bir ru'ya. Suna da ka'idodin da suka cewa ba a son kaza da kaza su haɗu.
Don wani kamar da mi da mi, malam, a wannan mafarkin?
Cikin mafalkin zuwanta da daddare wurin, sannan kuma da aza hannu, kuma da rashin ganin kowa wurin.
Gaskiya dai kan ko ni na yi mamaki.
Eh, don ga ka'ida wuri ne wanda yake ana mutane suna ko da yaushe ba su yanke mai. Tun wancan addu'a da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi. To kuma kasancewa ta ga mace, da ga namiji ne, tawili ne bayyane yake ya fito.
To malam, muna iya cewa kamar ma'ana ta ɗin ba ta hito fili ba, ko kuma dai in akwai wani ƙarin bayani sai ta
yana da irin wannan dole sai an yi bincike mai zurfi.
To sai ta yi ƙoƙari kila ta tuntuɓe mu saboda lokaci. Assalamu alaikum, wannan ma wani bawan Allah ne ko wata baiwar Allah ta ce, salam. To wannan kama mun wuce shi. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma malam lafiya. Sunanta Aisha, ta yi mafarkin tana bisa tudu, sai na ga shanu farare da ruwan madara wanda ban taɓa ganin su ba, suna da girma sosai. Ɗaya daga cikinsu to ta rige ta faɗuwa, ni kuma na sauko kadada. Bayan na sauko sai na ga raƙumi yana bayana, na yi sauri na ba shi wuri. Ana da aure kuma sai na riƙa mafarkin na ya aure kanan. To wannan rubutu dai.
Malam, kila ka fahimci ya so gaskiya rubutu yana da wahala, kila a yi ƙoƙari a sake turawa. Salamu alaikum, ni ne na mafarkin ina karatun Fatiha, ina ta maimaita ayoyi uku na farko har na farka. Malam, menene fassara?
To ita Fatiha ai, malaman fassara mafarki sun ce tana da huskoki da yawa. Daga cikinsu sai an san mutum halin shi. Misali, mara lafiya ya mafarki yana karatun Suratul Fatiha, to ana nuna mai wai zai ji damar rashin lafiyar. Domin daga cikin sunayen ita Suratul Fatiha ana kiranta Ashafiya, wato tana warkarwa. Don waɗancan kissa ta sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi amfani da ita suka yi ruqiya ga wani basaraki har suka amso jinga. To wani lokaci kuma yana nuna biyan buƙata ne kuma cikin gaugawa, domin a ita wannan sura tana tattaunawa ne kawai tsakanin bawa da ubangijin shi. To in mutum yana da buƙata, biyan buƙata ne.
Malam, yana da alaƙa kila sai ka karanta cikakka ko juzu'i ma in ka karanta wadatar.
Ko jin kai an karanta ɗaya cikin kwana, saƙon naka ne. Misali, mutum ɗaya ji ana karatun Suratul Fatiha, ba shi ka karantawa ba, ko kuma ya ga an rubuta ga bango ko an rubuta ga takarda ko kuma an karanta aya guda.
Mujarradin dai ka samu wani abu da ya danganci ita Suratul
In dai kana iya ganowa ko aya guda an ka karanta cikin kowace sura ce, to ita aya ita za a fara bi kawai da ka'ida su malaman fassarar mafalki take. Mutum ya karanta aya guda cikin kwana, sai a ce to ayan nan mi taka magana kai. In tana da wani sababin sabkarta, dalilin sabkarta kuma sai a dibe shi, sai a dibi shi mai mafalkin don sai a sami mishi tawili.
Assalamu alaikum malam, na mafarkin an ce mu je wurin da ake rabon hula kyauta, sai muka je a ranar Juma'a da ni da wani dan uwana, sai muka ga wanda ke raba hular a saman rufin gida yana ta jeho huluna cikin bakar leda. Har na so na ɗauka sai ban ɗauka ba, sai da aka jeho hular a karo na biyu ko na uku, sai wanda muka zo da shi ya ɗauki hula guda, sai ya dubi hular ya ce kamar hula ce a kuɗi. Sai ya ce amma mu koma gida mu dawo wani sati ranar Juma'a yadda za mu samu babbar hular. Sai ya bani hular da ya ɗauka nasa a kaina, na dubi madubi na ga tayimin daidai, kuma na ga mai raba hular ya ba wasu abinci. Bani da aure, ni ɗalibi ne.
Ya san mai rabon hulunan?
Ba wannan bayani.
To kaga
Da kila mu yi a babin kaddarawa, ya sani ko bai sani babu kaddarawa.
A su ga ka'ida Fasara ba a hakanan, sai dai mutum shi yasa suka ce sai an fahimci bayani kan a yi magana kan shi. In akwai dan sauran wani bayani to sai a jinkirta, ba a gauga. Amma shi wannan in misali ma'aikaci ne ko yana siyasa, to ya nuna cewa za a bashi mukami, domin malaman fassara mafalki sun ce ita hula matsayin mutum ne. In ɗan kasuwa ne, kasuwancin shi ne. In kuma ma'aikacin gwamnati ne, mukamin shi ne. In malami ne, to ilimin shi ne.
Haka.
To sai kuma wani lokaci tana nuna matan mutum. Yanzu da inda garin da aka kilan ana aurar da irin auren da gwamnati ka sa ana yi, Kano ne suke irin wannan.
na bai Auren zawarawa kenan.
To da a ce irin can ne, to sai a ce mata irin wannan auren ne.
Na zawara zai.
Eh, ba zawara ba dai, ko gwamnati ta shiga cikin abu tun da wani
Ko dai to ai malam, kamar kona ana yin iri ne.
Ko?
Sai ana yi, an yi a shekara ɗaya ko biyu da sun kauce.
To in dai wannan ne.
Kuma gashi kamar shi kai ya ce bai da aure, ɗalibi ne.
To shi na yana nuna, amma ya danganci shi a hakika ta yanzu. Don hula dai kawai tana nuna mukamin mutum. Yanzu misali ma da ake cikin harkokin siyasa, ya in dai yana yin siyasa kila yana nuna cewa wani mukami ne za a ba mutum.
To ina ga malam kuma da wannan muka zo ƙarshe saboda lokaci. Nan za mu tsaya, amma kafin shi muna ƙara ba masu saurari da kallon mu haƙuri. Mun yi alkawari na wani tsaraba da malam ya ce zai kawo, amma dai a yi mana aikin afuwa, lokaci ba zai ba mu damar sake wato ba da wannan guzurin ba, amma insha Allah idan mai duka ya aminta wani mako za ku ji mu. Kafin nan, a madadin dukkan waɗanda suka taka rawa wannan shirya zo muku yadda kuka ji shi, musamman malamin da muke tare da shi, Malam Aliyu Yakubu Abubakar Goberawa, sai wanda ya haɗa mu da ku, Malam Nazir, ni Nasir Ibrahim Jambuzu da na kasance da ku a nan gidan rediyo da ma mu ta Facebook nake cewa na bar ku lafiya, Masala.